Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato yaƙin Rasha da Ukraine, inda za mu ji bulala mai zafi da Trump ya karewa Zelensky ko ya karewa Ukraine bayan bulalar da ya sha yi mata. Bayan kuma abin da ya biyo baya na fituntunu mai zafi tsakaninsu da Rasha, wanda ya sabbaba wa Ukraine take ci gaba da asarar birni bayan birni, wanda ɗazu-ɗazun nan nake gani Rasha ta ƙara ƙwace wani birnin na Ukraine. To amma abin da ya fi ɗaukar hankali wanda za mu yi magana a kansa a yanzu shine umarnin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ga Ukraine da Ukraine ɗin ta sallama yankin Donbass a mayar da shi yanki na tattalin arziki, wato economic zone, ta yadda za a yi tsari na musamman a cikin yankin ba tare da an samar da sojoji ko ikon Ukraine na kai tsaye a cikin yankin ba. A taƙaice dai, a baya mun ji a cikin shirye-shiryen Donald Trump wanda ya kawo domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, akwai buƙatar ita Ukraine ɗin ta ƙyale yankin Donbass, wanda shine yankin da ya haɗa tsakanin wato Donetsk da Luhansk, su zamanto daga cikin ƙasar Rasha, kamar da Rasha take kirari da ƙwace gurin yankin tun kusan shekara ta 2022 bayan da ta mamaye Ukraine. An sha gumurzu tsakanin Rasha da sojojin Ukraine, inda Rasha ɗin ta fatattakar sojojin Ukraine daga yankunan da ta mamaya, tare da zafafa kai hare-hare a wasu yankuna da sojojin Ukraine ɗin suka yanke, har zuwa lokacin da aka yi zaɓe. Rasha ta yi wato ƙuri'a kamar ta raba gaddama, a ƙarshe ta shelanta cewa ta ƙwace iko da yankin ya zama iko na Rasha, kamar da ra'ayin su mutanen yankin Donbass ɗin haka Rasha take nufi. To har yanzu dai ana ta wato ja in ja tsakanin Rasha da Ukraine akan wannan yanki. Har yanzu Ukraine bata sallama cewa yankin Donbass mallaki ne na Rasha ba. To amma Trump yana ta ƙoƙarin ya tabbatarwa da Rasha yankin Donbass a matsayin yankin ta, ko dai ya zamanto yankin Rasha na kai tsaye, ko kuma ya zamanto wani yanki nata bisa tsarin one country two solution, one country two system. Yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan tsari na one country. Yana da matuƙar kyau mu fahimce shi, hakan ne zai sa mu fahimci ta taɓa da ake tsakanin Rasha da Ukraine a yanzu, ko mu ce gwargwadon zafin bulalar da Trump ya wa Ukraine, wanda Trump a Ukraine za ta kalli hakan a matsayin kamar an raina mata wayo, ko ma Rasha tana so kai tsaye ta karfafi, afwan, Amurka tana so kai tsaye ta karfafi Rasha ne, wanda wannan shine tun da Trump ya zo duk tsarin da zai kawo, ko in ce mafi yawan tsare-tsaren da yake kawowa, suna mayar da wato tsare-tsaren Ukraine bayani game da yaƙin Rasha da Ukraine, wanda hakan na nufin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, wanda shi Trump ne yake ganin ta haka ne za a kawo ƙarshen yaƙin. Amma ta hanyar jibgawa Ukraine makamai zai sa Amurka ta asarar kuɗi. Shi yasa Trump yake ta baya baya da abin, duk da Turawa suna azarbaɓi suna shiga, shi kuma yana so ya jibga musu nauyin wato ɗaukar nauyin soji da nauyin tattalin arziki, ta kuma Amurka ta zame. To shi kullum Trump ɗan jari hujja ne, babu abin da yake so sama da tara dukiya. Shi yasa yanzu yake so a mayar da yankin Donbass, wanda ake zub da jina ne, ya koma yankin neman kuɗi, shine za a mai da shi economic zone. Ya kamata a ce mu yi bayani yanda za a fahimci abin sosai. Idan muka duba za mu ga cewa an yi wannan tsari na wato one country two system tsakanin wato Birtaniya da China akan birnin Hong Kong. Kamar yadda kuka sani, babu wata ƙasa 'yar mulkin mallaka a duniya da ta kai Birtaniya tsohon tarihi. Ita ce ta yi wa Amurka mulkin mallaka gwamman shekaru, sannan ita ce ta yi wa China ma, ko mu ce wasu yankuna na China ta yi musu mulkin mallaka. Daga cikin inda Birtaniya din ta yi mulkin mallaka a China shine birnin Hong Kong. Wannan birni ya kasance tsakanin mamayar wato Birtaniya kusan shekaru aru-aru, shekaru masu yawa, sama da shekaru 100 tana mamayar wato birnin Hong Kong na China. To a lokacin da aka zo za a sulhunta, Birtaniya za ta ba da 'yanci cin gashin kai ga ita China ga wannan yanki, ma'ana za ta mayar da birnin Hong Kong, ta ɗaga shi daga mulkin mallaka koma ƙarƙashin China a 1977. Kaga in ka lissafa kimanin shekaru kusan nawa kenan zai kasance? Kusan kimanin shekaru 28 kenan, kusan kimanin shekaru 28 baya. To da aka zo bawa birnin Hong Kong 'yanci, ba a ba da 'yanci kai tsaye ya zamanto na China kai tsaye ba, kuma ba a hana ta ba, sai aka mai da shi ya koma wato one country two system, ya koma economic zone. Ya zamanto an ba da iko ga birnin Hong Kong zuwa ga China. Ya zamanto China ita ke da ikon tsaron birnin Hong Kong, sojojinta ne a ciki. Haka zalika ta fuskar siyasa, China ita ce take da alaka da birnin ta a siyasance, ita take da haƙƙin zaɓe Ta shirya zaɓe, a yi zaɓe a cikin ƙasar. Haka zalika abin da ya shafi diplomasi. Misali, inda a ce za a yi wani taro a Majalisar Ɗinkin Duniya, to wanda za su je taron China ne. Dukkan wasu mafi yawan mukaman da za a ba da a cikin birnin, 'yan China suke gudanarwa, tare da yin sassauci akan harkokin cikin gida da abubuwan da suka shafi tattalin arziki, ma'ana samar da abin da ya shafi masana'antu bisa tsarin jari hujja. Ya kamata mu fahimci abin tsakanin China da Birtaniya. Mun riga mun san cewa tsakanin Turawan Yamma da China an ci karo da juna, kasance su China 'yan wato socialism ne, wato communism, kamar da su kuma ɓangaren Turawa 'yan capitalism ne, 'yan jari hujja ne, waɗancan kuma 'yan gurguzu ne. To a tsarin gurguzu kun san suna da tsarin da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Ɗan ƙasa zai yi aiki, duk wahalar da zai yi kayan gwamnati ne, da talaka da mai kuɗi za su yi tarayya wajen amfani da dukiya wacce gaba ɗaya ta gwamnati ce. Daga cikin tsare-tsaren 'yan gurguzu, 'yan socialism, 'yan communism, shine akwai mulki na dindindin ta yadda babu canjin gwamnati. Daga ciki akwai mamaya akan abin da ya shafi tattalin arziki na talakawa, ya zamanto akwai price control ta yadda duk abin da za a siyar a yankin za a siyar ne daga tsarin da gwamnati ta ga dama a saida, in ta so ta karya, in ta ga dama ta tasa. Su kuma tsarin 'yan jari hujja ba price control, shi yasa a Najeriya kake shan wahala game da hauhawar kayayyakin masarufi. Za a ba 'yan kasuwa suna da 'yanci su siyo kaya su siyar yanda suke so, su suke da haƙƙi da dukiyarsu, su suke da haƙƙi da dukiyarsu. To wannan shi ake cewa free marketing, wato 'yanci na kasuwanci, free marketing, free marketing. Kamar da shi kuma wancan yanki da ake wannan tsarin ana kiran shi da wato free economic zone, wanda aka gina akan haka bayan an samu yarjejeniya. Daga cikin abin da China za ta haƙura a riƙa yi a yankin shine amfani da dokokin Birtaniya, haka zalika canza tsarin haraji saɓanin yadda ita China take tafiyar da haraji, da sauran abubuwa waɗanda wato musamman abin da ya shafi tattalin arziki. Za a kawo tsare-tsare ne irin na Turai wanda sun haɗa da mu'amala da wato buɗe kamfanin kuɗin ruwa, haka zalika hulɗa da dala, ba iya kuɗin China ba, da sauran abubuwa waɗanda suka shafi wato tsare-tsaren tattalin arziki na Turawan Yamma. Sun ce dalilin yin hakan shine zai bada aminci tsakanin China da yammacin Turai, tunda China an bar mata yankin, amma ko bata hana wasu abubuwa na haɓaka tattalin arzikin duniya ba a bisa nata tsarin na asali na gurguzu. Ta ba da dama ga an shigo da tsare-tsaren jari hujja ta fuskar tattalin arziki da abubuwan da suka shafi gudanarwa na cikin gida, ta yanda yankin zai zama wato ƙarƙashin iko na 'yan gurguzu, amma kuma yana tafiya kamar a siyasance, ko mu ce a abin da ya shafi zamantakewa, a bisa tsarin jari hujja na sassauci ga talakawa da yin rayuwa bisa doro na 'yanci, kamar da fa suke faɗi, domin su kullum suna gani jari hujja ita ce 'yanci, gurguzu ba 'yanci bane. Ba shakka a cikin gurguzu akwai nuna fin ƙarfi da bankara ga talaka, a cikin jari hujja akwai ba talaka 'yanci. To amma kuma shi wancan ya fi kusa ga jin kai ga talaka da zaman lafiya, yayin da shi kuma wannan ya fi kusa ga nuna wa talaka cewa an ba shi 'yanci amma kuma ba a jin kansa, domin zai riƙa rayuwa ta wahala, ta wahala ba tare da jin kai daga gwamnati ba, talauci ya ta ƙaruwa, gwamnati ba ta ɗauka wani mataki akan 'yan kasuwa da sauran abubuwa wanda tsarin jari hujja mu za mu ba da shaida mu yi jari hujja, domin shi jefa ƙasar mu a cikin duk bala'in da muke ciki. Saudiya da ake kallo ake sha'awa, tsarin gurguzu suke a kai. Ala halin, wannan shine hakikanin abin da ake nufi na za a yi one country two system. To tunda mun fahimci wannan, bari mu koma birnin Donbass wanda Rasha ta mamaye a halin yanzu, wanda kuma ake so a yi shi wannan tsari a cikin, wato Trump yake so a yi wannan tsari a cikin birnin na Donbass wanda ya haɗa tsakanin birnin wato yankin Donetsk da Luhansk. Idan muka duba shi wannan tsari, idan za a yi shi kenan, haka yana nufin yankin zai kasance ƙarƙashin ikon Rasha, domin tuni sojojinta suna ciki. Shi yasa a cikin bayanan da zamu ji, kamar da na karanto daga jaridar The Guardian, shine zamu ji Trump ya buƙaci, ko mu ce Amurka kai tsaye ta buƙaci wato ita Ukraine ta janye sojojinta daga cikin birnin yankin na Donbass, yayin da ita kuma Rasha za ta ban yanki sojojinta a yankin. Sannan kuma za a zo daga ba a mai da shi ya koma bisa wancan tsari. Wannan fa shawara ce, ba a tabbatar ba. A mai da shi bisa wancan tsari na one country two system. Wannan shine shawarar da Amurka ta kawo. Daga nan sai zamanto sojojin Rasha ke iko da yankin a siyasance da diflomasiyance, yankin Rasha ne. In za a yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin waje na Rasha ne. Kowa, duk wani mukami da ka sani, 'yan Rasha ne. Amma ta fuskar hada-hadar kuɗi, za a mayar da gurin ya zama manyan cibiyoyi na kasuwancin Rasha, misali wanda take da iko da su, za ta saka su a wannan yanki. Sai zamanto Amma dukiyar da za ta, wato cibiyoyin kasuwancinta da masana'antun Rasha da suke a Donbass, wanda tunda ta riga ta ƙwace ya zama nata misali, kuma an yadda za a yi gina abin bisa wannan tsarin, kamar da in kun fahimci wancan Hong Kong ya koma na China, masana'antun ciki na China ne, to amma za a gina su ne akan tsarin Birtaniya misali, a sassauci, tsarin gurguzu, a jari hujja. To shi ma nan za a gina akan tsare-tsaren da za su Ukraine za ta ci gajiya, ta yanda sun ce hakan zai taimaka a samu competition na masu zuwa su saka hannun jari da ƙasashen duniya. Wannan kwatanta da na Hong Kong kenan. To nan shi ma haka suke so a yi, sai zamanto za a bar wa Rasha ta yi iko da yankin, amma kuma akwai tsare-tsaren Ukraine da yawa ta fuskar wato tsarin da yake irin na ita Ukraine ne. Ala halin za a zo a yi wannan tsari. Bari mu karanta rahoton kamar yadda ainihin yake a cikin jaridar The Guardian. Jaridar The Guardian ta wallafa cewa US pushing Ukraine to withdraw from Donbass. Wato Amurka ta tura Ukraine, ta wa Ukraine, ta hankaɗa Ukraine, to sai mu ce Amurka ta yi matsin lamba ga Ukraine da ta janye daga yankin Donbass. Wannan shine abin da jaridar The Guardian ta buɗe headline na ta nuna, and create wato free economic zone, ta ƙirƙiri free economic zone, wato yanki na wanda za a yi one country two system a ciki, kamar da na ambata muku a baya. Sun ce Zelensky ya faɗi wannan ne a ranar Alhamis. Daga nan gurin sai jaridar ta ci gaba da cewa daga ƙasa, previously, a baya, the US had suggested Ukraine, wato Amurka ta ba da shawara ga Ukraine, should hand over the parts of Donbass, ta sallama, ta miƙa yankin Donbass ta kasance ƙarƙashin ikon Rasha. Amma yanzu kuma Washington ta kawo sabuwar wato shawarar yin sulhu. Wannan shawara ita ce cewa Ukraine su janye wato sojojinsu, amma Rasha su kuma su a ainihin ƙyale sojojinsu a cikin ƙasar ba tare sun ci gaba da mamayar yankin ba. Wannan shine abin da Zelensky da kansa ya faɗa, haka jaridar ta ambata. Sai dai abin tambaya anan shine, shin Ukraine za ta amince da wannan buƙata? Kamar da Ukraine ta yi suka game da tabar wato yankin Donbass ya koma ƙarƙashin ikon Rasha kai tsaye, to shi ma wato amincewa da tabar wannan yanki a ƙarƙashin wannan tsari na free economic zone ake ganin abu ne mai matuƙar wahala Ukraine ta amince da hakan. Sai gashi kuwa a jaridar ta ambaci cewa Ukraine ɗin ta yi martani, inda ta ambaci cewa Zelensky ya ambaci cewa Ukraine ba za ta taɓa yarda cewa za a yi mata adalci ba. Yace Ukraine did not believe the wato the plan was fair. Ukraine did not believe the plan was fair. Ukraine ba za ta taɓa yarda cewa wannan tsarin za a yi adalci ba without guarantees, ba tare da an bata lamuni, an bata tabbas ɗin cewa a wato cewa sojojin Rasha ba za su ƙwace iko da yankin ba bayan sojojin Ukraine sun janye. Haka Zelensky ya faɗa a cikin wannan rahoto. Haka zalika ya ambaci cewa idan ma Ukraine ɗin za ta amince ta janye daga wannan yankin, to dole ne ya kasance in za a amince da wannan ƙuduri, ya ce dole ne ya kasance za a yi zaɓe ne ko a kaɗa ƙuri'ar raba gardama. To a irin wannan yanayin ne bayan nan Ukraine ɗin watakila za ta iya amincewa. In kuka fahimci maganar Zelensky, ya nuna cewa wato kamar janye wasu ya rage taurin kai a nan, ya nuna wato irin matsin lambar da yake gani ta fara isassa, ya gama sallama cewa fa abin da yake da buri na hana Rasha ta mamaye yankunan da ta mamaya ko ta dawo da Ukraine ta dawo da yankunan ta abu ne ba mai yiwuwa ba. To amma abin da yake jin tsoro, in an amince an gina wannan bisa sulhun mayar da wannan yanki bisa tsarin da aka ambata don ya zama to maimakon ya zama filin yaƙi ya zama filin tattalin arziki kenan, zai iya amincewa, amma sai an bashi tabbas ɗin cewa daga nan gurin Rasha ba za ta ƙwace iko da yankin ba gaba ɗaya, ta kori dukkan wani tsari da zai Ukraine za ta ci gajiya. Sai an bashi wannan tabbas ɗin, kuma ma in za a yi sai an yi zaɓe ko an yi ƙuri'ar raba gaddama. Wannan shine abin da Zelensky ke faɗa, wanda yanzu magana da nake muku kafafen yaɗa labarai sun ɗauka ana ta magana akan cewa Ukraine ta faɗo ko Zelensky ya wato ya amai ya lashe game da jajircewar da ba zai taɓa amincewa da kowane irin tsari ba. To don haka Ukraine ta ce ba za ta amince ba sai da lamuni, an ba ta tabbas din cewa za ta ba ta ƙwace iko da yankin ba gaba ɗaya, ta dawo ta ce ai babu ma wani tsari, kawai yankin ta ne, ta shelanta cewa ita kaɗai take da iko, duk tsarin da za a yi sai dai a saka tsarin Rasha, babu wata dama da ake da ita na shigo da wasu tsare-tsare na Ukraine ta fuskar tattalin arziki a cikin yankin na Donbass, ta yadda Ukraine din za ta iya cin gajiyar wato wannan yanki. To in masu kallo, Allah muku rahama, duk mai janyo wannan tunanin a yanzu kuma mai janyo ma tun a baya Rasha ta mamaye wannan yanki. Ba shakka Rasha tana da dalilai na mamayar yankuna, tana da dalilai na kuma daƙile Ukraine daga shirye-shiryen da take. Rasha ta kama makwallatan Ukraine tun farkon fara wannan yaƙi shekara ta 2022 da ta hanyar dafe yankin Donbass. Saboda yankin na Donbass yanki ne da cibiyoyi na masana'antun Ukraine da yawa suke a wannan yanki. Manya-manyan masana'antun Ukraine suna wannan yanki. To banda masana'antu kuma abin da ya shafi ma'adanai. Kaga abin da ya shafi coal.
Ukraine tana haƙo kwal mafi yawa a wannan yanki. Haka zalika abin da ya shafi ƙarafa da dai sauran abubuwa na ma'adanai, yanki ne da yake da sirri na tattalin arziki. Shi yasa Rasha ta yi matsin lamba. To shi kuma Trump dama shi tsarinsa kawai na yanzu ba ma yaƙi ne lissafin Trump ba gaba ɗaya, ya za a samu kuɗi. Shi yasa ya fara kawo wannan shawara ta me zai hana a mai da yankin ya koma free economic zone a bisa tsarin one country two system. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka in muka haɗa bayanan za mu fahimci abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da za mu fahimta shine Amurka ta gaji da wannan yaƙi. Trump yana so ta ko ina sai ya kawo ƙarshen yaƙin, ko da hakan yana nufin a sallama wasu yankuna na Ukraine. Abu na biyu da za mu fahimta, shi kansa Zelensky din ya fara gajiya, ya fara sallama, ya fara miƙa wuya, ya fara ɗebe tsammanin cewa wato Rasha za ta bar yankunan da take. Shi sa ya amince da abin da a baya ya ƙi yarda ya amince da shi kai tsaye. Yanzu kawai lamuni yake buƙata kan Rasha ta faɗaɗa daga nan ta ƙara tafiya wani yankin, shi ma ta ce haka da haka da haka ta ƙwace. Sannan mun fahimci cewa in aka tabbatar da wannan tsari, Rasha ce ta yi nasara, ba Ukraine ce ta yi nasara ba. Domin in muka duba abin da ya faru tsakanin Birtaniya da China, dama a birnin Hong Kong na asali na China din ne aka mayar mata. Kaga kuma magana ce aka yi ta bada 'yancin kai bayan mulkin mallaka. To yanzu fa wannan yankin na Donbass na Ukraine ne, Rasha ta zo ta mamaye, kuma maimakon adawa da Ukraine yankin Donbass ya zama nata, ai wannan tsari ya zamanto ita Rasha za a yi sassauci, ya zamanto akwai tsare-tsaren da suka shafi Rasha a ciki ta fuskar tattalin arziki, amma yankin na Ukraine ita take da ikon soji, ita take da ikon diplomasiya da siyasa, sai zamanto Rasha kuma aka barwa. Kaga wannan yana nuna maka cewa Ukraine, Rasha ita ce ta nasara kenan in aka cimma matsaya akan wannan sulhun game da wannan yankin, wanda in an gama shi za a tafi kan wasu batutuwan har ta kai ga an cimma yarjejeniyoyi gaba ɗaya na kawo ƙarshen yaƙin. To da wannan ne ake ganin Ukraine zai wahala ta amince. To amma maganar Zelensky tana nufin za a amince idan da lamuni da tabbacin cewa Rasha ba za ta ci gaba da mamaya ba. Ala ayi halin, wannan shawara ce da aka kawo take kan teburin shawara, ana tattauna ta. Allah kaɗai san shin Ukraine za ta amince ko ba za ta amince ba, amma lissafi ya nuna Trump ya yi matsin lamba, ya matsa sosai. A 'yan kwanakin da magana da Trump yake maganganu ne masu zafi akan Turawan da suke zaga Zelensky, wannan Birtaniya, Faransa da Germany, yana yawan caccakar su lokaci bayan lokaci. Jiya da yau maganganu masu kaushi sun fito akan su, har ma yana jingina musu kamar ragwage ne da sauransu. Duk dai nan yana so ne su amince a kawo ƙarshen wannan yaƙi a bisa tsare-tsaren da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kawo. To amu abin da muke fata kenan, Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin yaƙi a ko ina ba alkhairi ba ne, yana shafar wanda ya shafa yake da alhaki da wanda ba shi da alhaki. Da haka muna roƙon Allah ya kawo aminci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.